Me yasa mata suke shan folic acid lokacin da suke da ciki? Wani lokaci ya kamata mace ta fara shan folic acid lokacin take da ciki? Sannan kuma wani lokaci ya kamata mace ta daina shan folic acid in ta samu ciki? Zuwa ƙarshen wannan bidiyon za ku samu ansoshin waɗannan tambayoyi. Amma kafin nan, ku yi liking bidiyon nan, ku yi subscribing ma channel ɗina domin ku ci gaba da samun videos ɗina duk lokacin da na ɗora. Sannan kuma ku yi sharing bidiyon nan ga duk wani wanda kuke tunanin bidiyon nan zai taimaka mishi. To, za mu fara da ansa dalilin da yasa mata suke shan folic acid lokacin da suke da ciki. So shi folic acid abu ne da naturally jikin mutum yana buƙatan shi. So kun ga mutum yana zaman zaman shi ba tare da ya samu ciki ba ma jikin shi yana buƙatar shi. To balle a ce wanda ya samu ciki. Idan mace ta samu ciki, ana ƙera wani mutum ne a cikin jikinta. So kun ga ita da take buƙatar shi kafin ta samu ciki, already an riga an ƙera jikinta, tana buƙatar shi ne wanda zai maintain jikinta. To amma idan mace ta samu ciki, folic acid wani sinadari ne mai matuƙar muhimmanci da ake amfani da shi wurin ƙera neural tube na baby, wato ƙwaƙwalwan shi da spinal cord ɗin shi. So idan aka samu a cikin jikin macen da take da ciki babu shi enough, kun ga ba za a samu wadataccen da ake buƙata a ƙera wannan neural tube ɗin ba. To hakan zai iya sa a zo a haifi yaro yana da matsalolin da ake kira neural tube defect, kamar su spina bifida, kamar su anencephaly, kamar su encephalocele. And waɗannan matsaloli ne manya-manya da za a iya haifan yaro shi ta sanadiyyar rashin samun isasshen folic acid lokacin da ake ƙera yaron. And abin da nake so mu sani shine shi wannan folic acid ba abu ne da ake storing cikin jikin mutum ba. Kun san akwai water soluble vitamins, sannan kuma akwai fat soluble vitamins. Su fat soluble vitamins su ne vitamins ɗin da jiki zai iya ajiyewa saboda lokacin da ke buƙata a mobilizing ɗinsa a amfani da su. Water soluble vitamins, idan mutum ya ci aka ɗibi abin da ake so, saura mutum zai fitar da su, ba a aje su. So folic acid yana ɗaya daga cikin waɗanda ba a ajewa. So kun ga tunda ba a aje shi, ana buƙatar a ta cin shi akai akai saboda a ta ɗiban shi ana aikin da ya dace. A lokacin da aka buƙace shi a cikin jikin mace babu shi, kun ga ba inda za a je a ɗebo shi saboda already ba a yi storing ɗin shi ba. To wannan ne dalilin da yasa ake sa masu ciki su dinga shan folic acid. Sai tambaya na gaba, yaushe ya kamata mai ciki ta fara shan folic acid? Abin da nake so mu sani shine ba wai ma mai ciki ake so ta fara shan folic acid ba, abin da ake so shine idan kika fara planning na ki ɗauki ciki, ki fara shan folic acid. Saboda shi wannan neural tube ɗin da na gaya muku da ake buƙatan folic acid da yawa gurin ƙera shi, ana ƙera shi ne a farko farkon ciki. Wani lokaci ma kafin ma mace ta san tana da ciki ake fara ƙera shi a jikin baby. So kun ga kenan kafin ma ki san kina da ciki an zo maybe kila ma an ƙera shi, baki da enough folic acid, kun ga tun nan an samu matsala. So abin da ake bada shawara shine duk wacce take da niyyar ɗaukan ciki, ana bada shawarar ki fara shan folic acid at least wata 2 zuwa 3 kafin lokacin zaki ɗauki ciki. Kun ga ko da zaki ɗauki ciki kina kan shan shi. Yanda jikinki zai samu enough da yake buƙata, yanda ko da zaki ɗauki ciki kina da shi a system ɗinki. Sa'annan shan folic acid ba wai baby kaɗai yake taimaka ma ba, har da uwar da take ɗauke da baby, saboda wani sinadari ne da ake amfani da shi gurin ƙera jini. So kun ga mai ciki tana buƙatar jini sosai saboda jinin ya tashi daga nata ita kaɗai ya koma jininta ita da baby, suna sharing jini. So akwai buƙatar ko da yaushe ya kasance cewa tana da enough jini a jikinta. So zuwa yanzu kun gano cewa folic acid ba wai sai kin samu ciki ne zaki fara shan shi ba, a'a, ana ba da shawara ki fara sha tun kafin ki samu ciki. And idan ya kasance kin samu ciki baki fara shan folic acid ba, kina gano kina da ciki, sharp sharp, ba ɓata lokaci, ki gaggauta ki je ki nemo folic acid ɗinki ki fara sha. To sai tambaya na gaba, yaushe ya kamata mace ta daina shan folic acid idan tana da ciki? Abin da ake bada shawara shine idan kika fara shan folic acid ba za ki daina ba sai lokacin da kika haihu, saboda na gaya muku ko bayan baby yana taimaka ma uwa gurin ƙera jini a jikinta, jinin da da ita da bebinta za su amfana shi. To akwai mutane da suke magana kan cewa wai shan folic acid baya da wani muhimmanci ga mai ciki, kawai ana sa mata ne suna mi suna mi. Wasu ma da kansu suke faɗan cewa sun je asibiti an ba su an ce su dinga sha, amma zubarwa suke yi, ba su sha. To albishirin ku, maganin da ake baku asibiti idan kuna da ciki ba dan taimakon waɗanda suka baku bane, ba ruwansu, ba abin da zai same su. In kun sha zai taimaka muku, ya taimaka ma babies ɗinku. In ba ku sha ba kuma, ku da babies ɗinku ku ne za ku receiving abin da zai biyo baya. Saboda haka ni shawara ta shi, duk lokacin da ke da ciki ka je asibiti aka baki magani, ki yi ƙoƙari ki sha maganin da aka ce ki sha saboda guje ma faɗawa matsala, saboda guje ma abin da zai je ya dawo. Sa'annan kuma ina ba ma masu ciki shawara na ku guji shan magani da kanku ba tare da shawarar likita ba, ba tare da an rubuta muku asibiti aka ce ku sha ba, saboda akwai maganukan da da yawa za su iya rikita halittar yaron da kuke ɗauke da shi, ko kuma sa ku a cikin babban matsala, ko kuma sa ku haihu lokacin haihuwan ku bai ba. Yana da matuƙar muhimmanci ku kiyaye wannan. Sannan a duk lokacin da ke gano kina da ciki, ki gaggauta ki je asibiti saboda a duba ki, a miki abin da ya cancanci a miki wanda zai taimaka miki kuma ya taimaka ma lafiyan bebin da ke ɗauke da shi. Idan kun ji daɗin bidiyon nan, ko kuma idan kun koyi wani abu ko da abu ɗaya ne a cikin bidiyon nan, ku yi liking bidiyon nan, ku yi subscribing ma channel ɗina. Sa'annan kuma kamar yadda na gaya muku ɗazu, ku yi sharing bidiyon nan ma sauran mutane su ma su gani, su ji, su amfana. Sai mu haɗu ku a bidiyo na na gaba. Allah sa mu dace.